Cewa idan kuka ga jinjirin wata, fasumu, ku yi azumi. Idan aka ga jinjirin wata na Ramadana ya kama, Sha'aban ya kare, ku yi azumi, sai ku tashi da azumi, ku niyyar azumi. Wa idza ra'aytumu, idan kuma kuka ga jinjirin wata na Shawwal, ma'ana Ramadan ya kare kenan, to shi kuma fa abduru, to sannan sai ku ajiye azumin.
وقال صلة عن عمار: من صام يوم الشك فقد عصى أبا القاسم صلى الله عليه وسلم.
Wato Silatu ɗan Zufaru. Yawa, Silatu dan Zufa yana daga cikin manya-manyan tabi'ai. Ya faɗa daga Ammaru ɗan Yasir. Ammaru ɗan Yasir yake cewa man sama yawma shakki, duk wanda ya azumi a ranar kokonto, ranar da mutane suke yayatawa cewa a wannan ranar za a ga wata, amma kuma tabbatar ganin watan bai tabbata ba. Kamar misali yau 29 ga watan Sha'aban, shikenan, ai yau ana tunanin kaga za a ta zancen yau za a ga wata, yau za a ga wata, kai kuma katsam wannan ranar shakku ɗin ka tashi da azumi. Yace to wannan faqad asa Abul Qasim, haƙiƙa ya saba wa Abul Qasim sallallahu alaihi wasallama. Yawa.
نعم.
To kaga shi nan wajen hadisi ne a nan Imam Bukhari ya kawo shi ta'aliqan, amma hadisi ne wanda yake mausuli, an wasalar da shi a gurin ashabu sunan.
حدثنا
Kuma wannan hadisi da Imam Bukhari ya kawo ta'aliqan, ya kafa dalili da shi ne akan wato haramcin azumin yawan shakki. Yawa, duk da gashi ya kawo shi mawqufi akan shi Ammar dan Yasir, to amma suka ce wannan wato hukumar yana da hukumar rafi, dan ba za ta yi kamar wannan sahabi ya faɗe shi min qibali nafsihi ba. Yawa, tabbas ya kawo shi, wato abu ne wanda yake tabbata wasu hanyoyin duk mausuli ne. Na'am.
حدثنا عبد الله بن مسلمة عن مالك عن نافع عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم ذكر رمضان فقال: لا تصوموا حتى تروا الهلال ولا تفطروا حتى تروه، فإن غم عليكم فاقدروا له.
Yawa, to ka yawa, shi yasa kuma suka ce shi azumi a ranar shakku, wasu suka ce ba haramci ba ne, alkarahatu ne, haka wasu malaman suka faɗa. Wannan hadisin Abdullahi bin Maslamata Alqa'anabi ya ɗaga shi zuwa ga Abdullahi bin Umara, ya ce hakika shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ambaci Ramadanu, yake cewa kada ku yi azumi hatta tarawul hilala, har sai kun ga jinjirin wata. Sannan kada ku ajiye azumi hatta tarau, sai kun ga jinjirin wata na Shawwal tukunna. Na'am. Fa in gumma alaikum, idan ya zamo aka tsare, aka rufe tsakaninku da ganin wata, kamar ta hanyar ko wani girgije ya zo rufe tsakaninku da ganin wata, ya ce faƙuduru lahu, to abin da ya fi sai ku ƙaddara ku cika shi watan sai ya koma kwana 30. Abin da za ku yi, watan Sha'aban ya zo aka gaba a gota ba, ko saboda wani girgije da ya zo tsare, to shikenan sai ku cika shi, wa shine faqduru lahu, sai ku auna shi ku cika shi sai ya koma 30. Shikenan ana 30 kuma washe gari sai ya zamo ɗaya ga watan, wato 1 ga watan Ramadani kenan, ko kwa da shi watan Shawwal. To kaga nan wajen a wannan hadisi sai ya ce kada ku yi azumi har sai kun ga jinjirin wata. Malamai akan wannan hadisin suka ce wannan ba yana nuna fa sai kowa ya ga wata ba, ba yana nuna kowa sai ya ga wata ba. A'a, idan shashi suka gani sun ɗauki wa shashi. Yawwa, dan a gurin wasu daga cikin ba malaman da yawa kamar irin su Imamu Shafi'i da Imamu Ahmad, a gurinsu ko da mutum ɗaya ne in dai adali ne ya zo ya ce na ga wata, ba wai ya zo ya ce a'a, ya zo ya ce ai gobe za a tashi da azumi ba. A'a, ya zo ya ce na ga wata, suka ce sai a tashi da azumi. Saboda hadisin Ibn Umara na Abu Dawud yake cewa tara annasul hilala, mutane fa ahbartu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam anni ra'aituhu fasamahu amara bi siyamihi. Na zo na ce shugaba sallallahu alaihi wasallam na ga wata. Shugaba shikenan sai ummata da azumi, ya umarni da a tashi da azumi, shugaba sai tashi da azumi. Da kuma hadisin da Ibnu Abbasin da wani ya zo gurin shugaba, shi ma yake cewa wani mutumin ƙauye ke cewa shi ma ya ga wata.
Shugaba sallallahu alaihi wasallam ya ce atashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullahi, ka yadda da Allah da shugaba? Yace na'am. Yace ya Bilalu, azzimfin nasa an yasumu gadan, ka sanar da mutane gobe su tashi da azumi. Ta nan wasu suka ce ko da mutum ɗaya ne in ya zo ya ce ya ga wata sai a yadda, dan shi Abu Hanifa ma ya ce ko mace ce, shi a gurinsa ya ce ko mace ce ta zo ta ce in dai adala ta zo ta ce na ga wata sai a tashi da azumi. Wasu malaman ma kaɗan daga cikin malaman suka ce kai ko bawa ne ma. Mu ne nan akan a wajen Malikawa sai an samu wato shahidai ƙwaya biyu, sai an samu wanda suka shaidar sun gani mutum biyu adalai, idan suka zo suka ce an ga wata, to babu dama ka iya ture wannan, ka ture wannan abin. Yawwa, shikenan. To yanzu makawo kuma wanda baya gani fa, ko ba wani ma watan ya fito Allah ba zai iya gani ba. Yawwa, to mu je.
نعم. حدثنا عبد الله بن مسلمة.
Kuma kaga malamai suka ci kamar wato la ibrata bi qawlil munajjimi, a nan ba za a yi izina da faɗan wato masu ilimin hisabi ba. Ai masu ilimin hisabi sun auna sun ce rana kaza da kaza shine watan zai kare, kawai gobe a tashi da azumi. A'a, ba haka sharu'u ya ce ba. Abinda shari'a ta ce sai an ga wata Shi kuma ganin watan nan kakka ce dole sai ka gani.
Kawai.
Mutum ɗaya ma in ya gani shikenan sai ka yadda a maganar wasu malama. Amma mu a nan Malikawa sai an samu mutum biyu adalai suka ce sun gani, shikenan sai a tashi da azumi. Yawwa, sannan kuma haka shi ma in azumin ya ƙare shi ma haka ne. Dan wasu sai ga kamar suna sukan aka ce azumi ko 29 a ita 29 sai su ta suka, shi ma duk ba haka ba ne. Can hadisin Ibnu Majah, kaga ina can hadisin Ibnu Huraira ne, yake Abu Huraira yake ce na ma sumna ala ahad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama aksaru mimma sumna salasina. Yace azumin da muka yi 29 a zamanin shugaba shi yafi yawa akan azumin mu 30. Kuma za mu zo shi nan gaba kaɗan. Shi azumin watan yana iya kwana, azumin da muka kwana 29 shi yafi yawa akan kwana 30 a zamanin shugaba sallallahu alaihi wasallama. To kuma za mu zo nan gaba watan yana iya kwana 29, iya yi 30. Saboda haka in an ga wannan shekara an yi 29, wata shekara ba an yi 29, babu komai, zai iya yiwuwa haka. Yawa, sharaɗe ga dai ka'idar da shari'a ta ajiye mana akan ganin wata. Na'am.
حدثنا عبد الله بن مسلمة حدثنا مالك عن عبد الله بن دينار عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: الشهر 29 ليلة، فلا تصوموا حتى تروه، فإن غم عليكم فأكملوا عدة 30.
Ya ce wani hadisin Ibn Umar kenan yake cewa shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ce shi wata wato 29 lailatan, dare 29 ne, don haka kada ku yi azumi har sai kun ga wata. Fa in gumma alaikum, idan ya rufu gare ku aka rufe tsakaninku da ganin wata kamar ko ta hanyar wato girgide, sai ce fa akmilul iddata salasina, ku cika lissafin ya zama kwana 30. Yau 29 ga watan Sha'aban, shikenan ba a ga wata ba, sai a mai da shi a cika shi lissafin ya zama 30. Washe gari shikenan sai a tashi da azumi. Shine abin da sharu'i yi bayani. Na'am.
حدثنا أبو الوليد حدثنا شعبة عن جبلة بن سحيم قال: سمعت ابن عمر رضي الله عنهما يقول: قال النبي صلى الله عليه وسلم: الشهر هكذا وهكذا، وخنس الإبهام في الثالثة.
To hadisin Abul Walid ya ɗaga shi zuwa ga Ibnu Umara. Ibnu Umar yake cewa na ji shugaba sallallahu alaihi wasallama yana cewa ash-shahru hakaza wa hakaza, shi wata haka yake haka yake. Shugaba ya haɗa hannayensa masu alfarma guda biyu ya ce asharu hakaza wa hakaza wa hanasal ibhama fi salis. Ana ukun sai shugaba ya damƙe ibhamin sa mai alfarma ya ce wa hakaza. Ma'ana shi wata yana zamowa 10 10 9, ma'ana 29 kenan.
نعم. حدثنا آدم حدثنا شعبة حدثنا محمد بن زياد قال: سمعت أبا هريرة رضي الله عنه يقول: قال النبي صلى الله عليه وسلم أو قال: قال أبو القاسم صلى الله عليه وسلم: صوموا لرؤيته وأفطروا لرؤيته، فإن غبي عليكم فأكملوا عدة شعبان 30.
Wannan hadisin wato Adam kenan bin Abi Iyasin da ya daga shi zuwa ga Abu Huraira, yake cewa shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ce: sumu luru'yatihi, ku yi niyyar azumi, luru'yatihi, saboda ganin wata. Idan aka ce an ga wata, to shikenan ku tashi da niyyar azumi. Wa afduru, haka shi ma ku ajiye azumin ku, luru'yatihi, saboda ganin jinjirin watan Shawwal. Na'am. Fa in gubiya alaikum, idan ya zama aka rufe tsakaninku da ganin wata, to fa akmilu iddata sha'abana 30, to ku cika lissafin Sha'aban sai ya zama kwana 30. Na'am, shi shari'a duk babu wani rudani a ciki.
حدثنا نعم نعم
Komai shugaba sallallahu alaihi wasallama ya bayyana da shi.
صلى الله عليه وسلم.
In kaga rikicewa, to kai ne a gurinka ne rikicewa.
Kai ka rikice.
Amma komai musulunci shugaba sallallahu alaihi wasallam yayi bayanin komai na addini. To abin da yake kai kanka, yadda za ka yi ma'amala da kanka, shugaba ya ma bayani. In kaga ka rikice, kai ne baka bi wannan tsarin da musulunci ya dora ma ba ne. In ga kanka cikin hayaniya, to ka kauce wata ka'ida da musulunci ya dora ma. Amma in dai ka bi ka'idar, hatta wajen cin abincinka da shan ruwanka da ma'amalarka da komai naka, duk harakatinka da sakanatinka, da a ce za ka tsaya yadda shugaba ya tsara ma, walla duk wata hayaniya za ka fita daga ita cikinta, sai da abin da ya zama muƙaddari ne. Duk wata hayaniya yawanci din yanzu dukkanin mun ɗauko sauwa-sauwan zuciyar kawunan mu, wani zubin shi muke gabatarwa akan al'amuran mu kanmu. Amma komai ka ɗauko, ya shugaba ya tsara mana rayuwar mu, ba abin da shugaba bai mana bayani ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Komai yadda zuwa cikin hadisin Salman wajen Turmuzi, ya ce komai shugaba ya yi mana bayani, hatta yadda za ka je wajen biyan buƙata ka biya buƙata ka, duk sai da aka yi ma bayani. Yawa kada a'lamukum nabiyukum kulla shay'in, ya ce hatta al-khira'ata, har yadda zaka je in ka shiga ban daki ka tsuguna, sai da aka nuna ma ga yadda zaka yi dan da ka ƙara samun lafiya gurin fitan ita najasa. To yawanci sai dai mi ta karatun, mi ta karatun, mi ta karatun, babu aiki. Yasa ko dole sai a ta wannan kuwa. Na'am, mu je.
حدثنا أبو عاصم عن ابن جريج
An ibn Jurayjin an Yahya bin Abdullah bin Safi
سمع عن عكرمة بن عبد الرحمن عن أم سلمة رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم آلى من نسائه شهرا، فلما مضى 29 يوما غدا أو راح، فقيل له: إنك حلفت ألا تدخل شهرا، فقال: إن الشهر يكون 29 يوما.
Wato wannan hadisin sai da Ummu Salama kenan.
نعم.
Cewa shugaba sallallahu alaihi wasallama alamin nisa'ihi shaharan, ya yi alkawari ba zai shiga wajen matansa ba wata guda. Falamma yayin da wata 29 ya shuɗe, gada auraha, shakkun minar rawi, sai shugaba sallallahu alaihi wasallama ma'ana wato yi sammako ko kuma ya maraita. Faƙila lahu, sai aka ce da shi, wata ruwa ya ce ita sai da Aisha ita ta faɗa, ta ce: ya Rasulullah, ai rantsuwar da kai wata ɗaya kace. Subhanallah. Shugaba fa wata alkawari ba zai shigo gurin matansa ba, ya samu wani kwatashi nasa kamar gurfa, kamar ɗaki haka, wanda yake mai akan wani tudu haka. Shugaba sallallahu alaihi wasallam sai ya shiga wannan ɗakin, ya ce ba zai ƙara shigowa gurin matansa ba har kimanin wata ɗaya, saboda su kauta doguwar ƙabiya da ta faru. To da aka 29, shugaba ya sauko zuwa gare su, sai da ta ce: ya Rasulullah, ai wata ɗaya kace. To shi yasa ta nan wajen kowa ya dinga haƙuri da mata.
Kawai.
In kana duba sunnar shugaba, to kai haƙuri da mace. Yawwa, kai ƙarshen ta sai ka ɗauka ko in ka misali ko tafiya ko kai tafiya ko wani zubin ka ƙaurace mata ɗan kwanaki saboda wani dalili, idan ka dawo kuma za a zo ana baka haƙuri, ka ce amma ko ta bana haƙuri, aka sai ka mana ƙara abu ba za ta ban haƙuri ba. Ka je kai haƙuri, ka duba sirar shugaban halitta, ka ga yadda shugaba ya mu'amala da matansa masu tsarki. Waye ba ta bana haƙuri, ta baka haƙuri, kai haƙurin kake bata, irin mu'amalar da kuke da ita ma an ban da lamarin Allah ma ta ga girman ka.
Lamarin Allah ne, banda sirrin addini da sirrin aure. Yawwa, to kaga dai a nan sai suka tace ya Rasulullah, ai ka rantse cewa wata guda za ka yi. To mu je faƙala ka kuma daga nan tana tambayar, maimakon a ci mata wani abu sai kuma aka shiga bata karatu a ciki. Sai ce inna shahara yakunu 29 yawma. Kaga sai a shiga bata ilimi, ai wata yana zamowa kwana 29. Sai gashi wannan abin ashe duk ilimi ne, da ƙauracewa matan da aka yi wata ɗayan da dawowar da aka yi, duk karantar da al'umma ake. Shi sa duk aikin annabi makaranta ne. Ko kwanciya yi yake cikin rintsawa, to ilimi ne a ciki. Sai a rawaito mana a ce shugaba sallallahu alaihi wasallam ya rintsa, ga yanayin rintsawar tasa saboda kamalarsa, wanda wani ko ba haka ba ne, babu wani wanda yake da wannan mukamin. Yawwa, kai yanzu in wani ne akwai halin da ba za ka so a ganka ba, kana da wani halin da ba za ka so wani ya ganka ba, akwai halin da zai zo ma kowa yi kuwa. Amma shugaba ku duk halin da yake ciki sai a duba a gaya aikinsa yake, saboda a ɗauka a yi aiki da shi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wanda hadisin Zaid bin Khalid Jahani ba mun karanta shi ba, ina tan amma wada ne cewa ya ce zai je kwana a ƙofar gidan shugaba dan ya ji me ake yi da daddare, kuma ya je kwanta yana sauraro ya ji me ake yi, saboda duk shi aikinsa mai kyau ne, komai nasa kamala ne. Abin da zai kai ga sirrin shugaba wani bai isa ya iddila'i ga wannan ba. Amma in kai ne yanzu wani ya zo ya ce zai kwana a ɗakin ka, a ƙofar ɗakin ya ji me kake yi da daddare, ai wannan ɗan ta'adda ne, sai ka kai shi ƙara.
Dole.
Saboda me? Saboda kai na ƙasu ne, kai baka cika ba, shi ko kamilu ne, kamilu zati ne, cikakke ne. Shi sa a kowane hali sai a tsinkaye a kansa, kuma duk wani aikinsa sai a rawaito sai a faɗa. Sallallahu alaihi wasallama, duk aikin annabi mai kyau ne sai a rawaito sai a faɗa. Yana tare da iyalansa ma sai a rawaito a ce ga yadda yake mu'amala da iyalansa. Yana bacci sai a tsinkaye a ce ga yadda yake rintsawarsa, saboda duk ilimi ne a ciki. Sallallahu alaihi wasallama. Ta mu je.
نعم. حدثنا عبد العزيز بن عبد الله حدثنا سليمان بن بلال
عن حميد عن أنس
رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من نسائه.
Wannan hadisin Abdul Azizi bin Abdullahi ya daga shi zuwa ga Sayyidina Anas, yake cewa shugaba sallallahu alaihi wasallama yayi alƙawari ba zai shigo ga iyalansa ba.
وكانت انفكت رجله.
Yace shugaba har ya zauna a wannan kwatashi nasa har sai da ya zama diddigensa masu alfarma sun daga saboda ibada.
فأقام في مشربة 9. نعم.
Fa aqama fi mashrabatin 29 lailatin.
ليلة.
Yace ya zauna a cikin wani kwatashi, shine kamar wani ɗaki, dare 29.
ثم نزل.
Sannan sai ya sauko daga wannan kwatashi.
فقالوا يا رسول الله.
Sai suka ce ya ma'aikin Allah.
آليت شهرا.
To ai ya Rasul, alƙawarin da kai wata ɗaya ne.
فقال إن الشهر يكون 29.
Sai ya ce Ya ce ai shi wata yana zamowa kwana 29 ne.
نعم. باب شهر عيد لا ينقص.
Babun bitanwini.
باب، نعم، باب.
Ya ce haza babun shahara idin la yanqusani.
لا ينقصان، نعم.
Su wato watanni ƙwaya biyu ba sa tawaya. Yawwa, shine wata na Ramadanu da kuma watan Zulhajji. To mu je, zai bayani gaba.
نعم. قال أبو عبد الله.
Ya ce Abu Abdullahi Imamul Bukhari ya ce
وإن كان ناقصا فهو تام.
Ya ce ma'ana, in ji Imamul Bukhari yake cewa Ishaku ne ya faɗa, Ibn Rahawaihi, idan watan ya zamo ya tawaya a cikin adadinsa kamar shi Ramadanu ɗin nan koko na Zulhajji, to fa huwa tamun fil ajr was sawabi. To a cikin wajen sakamakonsa babu tawaya, saboda shi wancan akwai Ramadanu a ciki, shi kuma watan Zulhajji akwai hajji a ciki. In kun ga ya tawaya, to a wajen sakamakonsa da irin abin da ake samu na alkhairi, wannan bai tawaya ba.
وقال محمد لا يجتمعان كلاهما ناقص.
Yawwa, wa kalami dan Sirina kenan. Shi kuma dan Sirina ya ce ma'anarsa ba sa haɗuwa watan Zulhajji, wato Ramadana da Zulhajji, ya ce su haɗu dukkaninsu kowanne ya zama yayi nuƙusani.
Yawwa, shi yasa malamai sun yi, akwai fahimce-fahimce na malamai akan wannan hadisin, kamar yadda nan dan siri ne kawo, wasu haka suka tafi, ba yadda za su yi su haɗu cikin tawaya, a ce watan Ramadan ya zama 29, shi ma watan Zulhajji kuma ya zama 29. Wasu haka suka fahimta. Wasu kuma suka ce a'a, ba shi ne ba ne, kamar ima fahimtar farko suka ce a'a, ma'ana ko da ya zamo naƙisan a cikin adadi, to wajen sakamakonsa da irin ruɓanyansa da irin darajar watan, shi ko ya zamo 29, kamar 30 ɗin ne a cikin yake wajen sakamako da irin alkhairan da ake samu a cikinsa. Haka wasu kuma suka ce.
ما هو؟
Na'am.
نعم. حدثنا مسدد حدثنا مؤتمر قال سمعت إسحاق عن ابن سويد عن عبد الرحمن بن أبي بكرة عن أبي عن النبي صلى الله عليه وسلم وحول إسناده.
وحول إسناده. نعم.
وحدثني مسدد قال حدثنا مؤتمر عن خالد الحذاء قال
أخبرني عبد الرحمن بن أبي بكرة عن أبيه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال.
رضي الله
نعم.
شهران لا ينقصان، شهر عيد رمضان وذو الحجة.
Yace watanni guda biyu ba sa yin tawaya. Watanni shahara idin, watanni guda biyu na idi shine Ramadanu da Zulhijja, shine bayanin da muka yi. Wasu suka ce ai ba za su taɓa haɗuwa a cikin tawaya ba, wannan sai a tambaye kuma masana. Yawwa, ya zama wannan ya yi nukusani, shi ma wancan ya nukusani, suka ce ma'anarsa kenan. Wasu kuma suka ce a ba ma'anarsa, kamar yadda muka yi magana a na farkon shine ma'anarsa wanda shi Ishaq Rahawaihi ya faɗa. Yawwa, kuma wasu daga cikin malamai suka ce daga cikin fa'idar wannan hadisin don a ɗauke shakku daga zuciyoyi ga wanda ya azumi kwana 29. Ka san wani in aka zo azumin aka 29 nan shi bai yadda ba, sai ce sai ya cika, dole sai ya zama 30. To suka ce a'a, watan zai iya zama kwana 29 idan ka yi kuma shi kenan, dan an ce wata ɗaya ba dole sai 30 ba. Shi yasa Imam Bukhari duk yake ta kawo ma wannan ahadisin. Yawa, ya kawo ma wancan hadisin da muka gabatar cewa shugaba sallallahu alaihi wasallama ya yi alkawari wata guda, da ya kwana 29 sai ya sauko. Suka ce ya Rasulullah, ai wata ɗaya kace. Yace ai wata yana zamowa kwana 29. Ya kawo masu dan kasancewa shi mai azumin Ramadanu ba dole din sai an yi 30 ɗin ba, zai iya zama 29. Sun malamai suka ce zai iya zama yau wannan shekara a yi 29, wata shekarar ma ya zama kuma zamowa 29, zai iya yin haka. Na'am.
نعم. باب قول النبي صلى الله عليه وسلم لا نكتب ولا نحسب.
Babin faɗin shugaba sallallahu alaihi wasallama cewa mu ba ma rubutu kuma mu ba ma yin lissafi.
حدثنا آدم حدثنا آدم حدثنا شعبة
حدثنا الأسود بن قيس.
حدثنا سعيد بن عمرو أنه سمع ابن عمر رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال إنا أمة أمية لا نكتب ولا نحسب، الشهر هكذا وهكذا، يعني مرة 29 ومرة 30.
Wannan hadisin Adam bin Abi Iyasin kenan ya ɗaga shi zuwa ga Ibn Umara. Ibn Umar yake cewa hakika shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ce inna ummatun ummiyatun. Malamai suka ce nan shugaba da ya ce hakika mu al'umma ce, sai suke ce ya ce ko yana nufin su Larabawa, su mutanen Makka, ko kuma a'a, shugaba sallallahu alaihi wasallama yana nufin zatin kansa wanda yake al-muqaddas, zatin nan nasa mai alfarma. Suka ce to zai ɗauka shine yake cewa ma'ana mu al'umma ce wadda suke ummiyai, ba ma rubutu. Wato in aka ce ummi shine wanda yake baƙin wanzajje akan halin da mahaifiyarsa ta haife shi, shine ummi. Yawa, tun da mahaifiyarsa ta abin nan babu wani da ya daɗa masa wani abu akan ya koyi wani abu a gurinsa. Kuma wannan akwai wata hikima ta Allah, huwa allazi ba'atha fil ummiyina rasula. Sai ya zamo duk mutanen Makka sai suka zama ummiyai, saboda a ce mutanen Makka suna tadawuli da harkar karatu, suna karance-karance, suna karatu, Da sai a samu hanyar da za a iya yin suka gurin lamarin shugaba, kafirai sai su yi wannan, su ce ko ya karanta ne gurin wani. To sai ya zama duk mutanen Maka dukkaninsu ummiyai ne. Kuma sai ya zama shugaba sallallahu alaihi wasallam tun da ya taso a cikin Maka, duk kaiwa da kawo da shugaba ya kusan a cikin garin Maka ne. Tafiya ɗaya ce ko biyu aka yi, da tafiya zuwa da Sham ana da shekara ko 19 ne tare da Abu Ɗalibin, kaga shi ma ba a ƙara sashen ɗin ba aka dawo saboda wannan bahira. Kaga wannan kuma ana cikin taron su Ƙuraishi ɗin. Sai kuma tafiyar da aka yi tare da Maisara, yadda ma'abuta sira suka kawo, aka je ƙasar Sham, shi ma kaga wannan duk ana tare cikin ayari ne. Su dai mutanen Maka duk a cikin su manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya taso, ba a taɓa ji ko gani da rana ɗaya ya karanci wani abu gurin wani ba. To su ma kuma duk mutanen Makan haka suke. Dan inda da wani malami ko malamai sai a ce to ai ko a cikinsu suna tare da wani, in bana mutum ɗaya ko biyu da aka ambata sun yi ɗan karance ahal kitabi irin su wannan Warakatu, shi ma kaga tun farkon lamari ya tafi. Saboda haka amma a hakan ya taso yana ummiyin, ya zo da ilmul awwalina wal akhirina. To annan mu'jizar take, ya zo da ilimin komai da komai, ba bayanin sha'anin addini ba, ko yadda za a yi ibada, ko yadda za a san Allah, da mun manzo Allah ne zo da wannan. A'a, bayanin yadda za a shirya rayuwa, bayanin yadda za a shirya siyasa, bayanin yadda za a shirya mulki, bayanin yadda za a shirya ma'amala, bayanin yadda za a shirya hulɗar jakadanci tsakanin da ƙasa da ƙasa. Gashi na shekarar Hudaybiya duk an yi da bayanin yadda za a yi sulhi tsakanin ƙasa da ƙasa, yadda za a shirya jakadanci. Duk manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana ummi, manzon Allah duk sai da yi bayanin sa, duk sai da yi bayanin komai. To kaga wannan anan gagarar take, anan mu'jizar take, cewa shi ummiyun ne sallallahu alaihi wasallama. To shi yasa yace mu al'umma ne la naktubu wa la nahsubu. Sai yace ash-shahr hakaza aw hakaza, shi wata haka yake. Shugaba ya isara da hannunsa mai alfarma, ya'ani wani lokacin yana zamowa 29, wani lokacin yana zamowa 30. Yawa, to kaga kuma duk wannan a cikin nan wajen akwai ishara ta karantar da wanda yake kurma.
Gaskiya fa.
Tunda maza Allah ya ishara da hannunsa, zai iya faɗa da baki, sai ishara in kurma ya gani zai fahimta. A nan akwai ilimin har digiri ake a masta a doctor a kan sha'anin ilimin bebaye da kurame.
Sosai kuwa.
Akwai mala a waladan da yake zuwa nan wajen, mahiri ne akan wannan ilimin na sha'anin bebaye, kurame ko mutane wanda suka marasa hankali, mahaukata. Duk karantar da su yake, masu ɗan taɓin ƙwaƙwalwa.
Subhanallah, shi kuma.
Ashe kaga duk wannan ilimin duk manzo Allah ne ya nuni zuwa gare shi. A cikin wannan duk akwai ishara. Shine za ga yawanci man ana karatu sai ga an ajiye wani mai wannan ilimin yana bayani yadda bebaye za su iya fahimtar me ake cewa. Ashe duk da asali, duk da kama wato duk da sirrin annabi ne, yawa, sallallahu alaihi wasallama. To lokaci yayi ko?
Na'am.
To alhamdulillah.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله.
Alhamdulillah. Allah saka da alheri, Allah saka da alheri. Fahimtar da mu, Allah ƙara mana fahimta. Wannan karatu Allah ya sa ya zauna a zuciyoyin.
آمين.
Ganar da mu.
آمين.
Allah sallallahu alaihi wasallam.
آمين.
Ba da abubuwa iri iri. Kwanan nan ma kaga bai za su yi maulidi. Bai bai ƙwarai kuwa. Ina gaya muku sai a kawo halifa shi ma ya yi musu lecture. To ai sun ce maulidin ƙungiyar su ce mata.
Wai.
Za su yi maulidi. Suna buƙatar a kai wasu malamai su zo su musu bayani. Ni na ce ba zan iya ba saboda ban san yadda ake magana da
Za su aje wakili wanda zai
Amma sai ya ce za su ajiye wanda kana bayani, shi kuma ina musu wannan bayani.
Na'am. Na'am.
Ƙwarai kuwa. Da Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Ulan mu shi Allah Harazimi, Allah ya saka masa da alkhairi.
Amin.
Saka masa da alkhairi.
Amin.
Halifa, Allah ya dafa masa. Allah ya masa jagoranci. Allah ya taimake mu. Allah ya sa mu gama lafiya.
Amin.
Marasa lafiyan mu, Allah ka ba su lafiya.
Amin.
Wa'anda suka riga mu gidan gaskiya, Allah ya ji kansu.
Amin.
Allah ya gafarta musu.
Amin.
Kuma Allah ya ji kanmu lokacin tafiyar mu. Albarkar shugaba sallallahu alaihi wasallam. Fatiha da salatul fatiha.
الحمد لله الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين.
اللهم احسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة وتوفنا مسلمين ولقنا بالصالحين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.